Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin taimakon Allah da yardarsa zan kawo ƙwarya-ƙwaryan bayani akan yanda za ka iya yin man kwakwa da kanka, tare da kuma faɗin wasu muhimmai daga cikin irin amfanunnukan da man kwakwa yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Mafi yawan lokaci ana samun yawan matsaloli idan mutum an ce ka yi amfani da man kaza, misali man zaitun, man habbatus sauda, man kwakwa, man zogale, man kanamfari da dai makamantan haka. Sai ka ga mutum bai san ta ya zai yi ya samu ingantacce ba, musamman aka ce ka nemi mai kyau na asali. Akwai waɗanda suke iya yin man kwakwa, in suka samu kamar kofi ɗaya na man kwakwa, sai su samu wani kalar man irin neutral mai wanda ba komai a cikinsa, kamar kofi 4, sai su zuba a cikin kofi ɗaya na man kwakwa. Ka ga an ɓata shi, an rage masa ƙarfi. Idan ka yi amfani da shi ba lallai ya maka ainihin abin da ake buƙata ba, ko kuma idan zai maka amfani kala uku sai ya ma ɗaya. Ka ga ba haka ake so ba. Sabida haka in Allah ya yarda yanzu in aka bi wannan bayanin nawa ɗaya bayan ɗaya, za ka gano yanda za ka iya yin man kwakwa da kanka kuma a sauƙaƙe in Allah ya so ya yarda, ba tare da ka sha wahala ba wajen neman wato mai kyau ko marar kyau, wato coconut oil insha Allahu. Da farko dai abin da ake yi, idan ka samu kwakwa za ka yi iya ƙoƙarinka sai ka ɓare wannan ɓawon nata mai taurin, sai ka yanyanka ta ƙanana-ƙanana gwargwadon yanda za a iya markaɗawa. Daga nan idan kana da blender mai ƙarfin gaske, sai ka saka a cikin blender sai a markaɗa. Idan kuma ba ka da blender mai ƙarfi, sai ka kai inda ake markaɗe, wajen injin markaɗe, a sa a markaɗa ta gwargwadon hali. In aka markaɗa ta aka ɗan sa mata ruwa kaɗan, to daga nan idan aka kawo sai a samu abun tata kamar wata ‘yar duster mai kyau ko kuma rariya mai laushi, ba wai irin laushi can-can ba, irin dai ɗan zaga-zaga haka kaɗan, sai a tace wannan kwakwa. In aka tace, diddigar duk abin da ka ga dama sai ka yi da ita, ruwan dai shi ake buƙata. In aka tace sai a zuba ruwan cikin wani abu haka a rufe, sai a bar shi sai ya kwana. In ya kwana, washegari da safe in ka zo za ka tarar da shi samansa ya ɗan koma kamar irin nono kindirmo ɗin nan, ya ɗan yi tauri ya daddaskare. Daga haka sai a samo wato tukunya, sai a ɗora ta a kan wuta, sai a riƙa ɗibar wannan kwakwa ana zubawa a cikin wannan tukunya. A yayin da ake zubawa sai a riƙa, ma'ana in aka juye iya wacce za a yi amfani da ita, sai a riƙa yi ana juya ta, ana juya ta, ana juya ta, za ku ga tana ta soyuwa da kaɗan kaɗan tana soyuwa, mai yana taruwa gefe, wata dusa-dusa ta kwakwa tana kama da irin abun nan da ake cewa kwakumeti yana taruwa a gefe. In aka gama ta soyu sosai, sai a zo sai a tace a tsiyaye wannan man. Ita kuma wannan kwakumetin in aka ga dama sai a sa mata ma sukari a raba wa yara, za su ci da daɗi. Amma shi wannan man da aka tsiyaye shi kenan an samu man kwakwa, shi ne wanda za a iya yin amfani da shi a matsayin Man kwakwa in Allah ya so ya yarda. Sabida haka tunda an samu man kwakwa, to meye za a yi da shi? Wane irin amfani zai yi a jikin ɗan adam? Mu je zuwa. Wato kaɗan daga cikin irin amfaninnikan da man kwakwa yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Man kwakwa, kamar yadda aka fi sani, yana da ƙarfin tasiri wajen gyaran fata, sabida yana da wasu sinadarai na musamman da suke kashe ƙwayoyin cuta waɗanda suke hana fata tai laushi. Sabida haka in dai har za ka riƙa shafa man kwakwa, to fatarka za ta yi laushi, ta yi santsi, ta yi smooth ba tare da kin yi amfani ko ka yi amfani da man bleaching ba. Sannan duk da haka man kwakwa yana da ƙarfin tasiri wajen rage zafi, kamar zafin rana ko zafin wuta. Mutumin da ya kasance kodayaushe yana shiga rana, ranan nan tana yin tasiri ga fatar mutum ta sa nan da nan kai baƙi ƙirin. To insha Allah in dai ana shafa man kwakwa, wannan tasirin na rana ba zai karɓu a jikin fatarka ba. Haka kuma idan mutum yana yawan aiki irin na wuta, kamar soye-soye ko gashin biredi da makamantan haka, in kana shafa man kwakwa a jikinka, to in Allah ya so ya yarda ba za ka samu wani babban ƙalubale ba a fatarka na dangane da wannan zafin wuta. Sannan bugu da ƙari, daga cikin irin amfaninnikan da man kwakwa yake da shi, yana amfani wajen gyaran gashi, kamar gashin kai. Yana sa gashi ya yi duhu, ya yi baƙi, sannan yana hana gashi kakkaryewa, yana taimakawa gashin jikin mutum wajen yin kyau in Allah ya so ya yarda. Sannan daga cikin irin amfaninnikan da man kwakwa yake da shi, yana kashe ƙwayoyin cuta a cikin jinin mutum. Haka kuma man kwakwa yana hana kamuwa da ciwon zuciya, sabida a cikinsa akwai wani sinadari da ake kira lauric acid. Wannan sinadari, sinadari ne wanda yake narkar da daskararren mai, daskararren maiƙo, yana kuma hana hawan jini, domin waɗannan abubuwan guda biyu su ne suke taruwa su haifar da ciwon zuciya a tattare da mutum. Amma insha Allahu in kana amfani da man kwakwa a cikin abincinka, ya zama shi ne manka na abinci, to in Allah ya yarda za a samu rabuwa da waɗannan matsaloli. Haka kuma in kana amfani da man kwakwa a cikin abinci, yana rage wa mutum nauyin jiki da teɓa, domin ita teɓa dama mafi yawan abin da ya fi kawo ta shi ne daskararren mai wanda mutum yake shan. In kana shan mai a cikin abinci, kana cin kayan maiƙo da kayan daɗi, sai maiƙon su ya taru ya tarar maka a sassan jinin jikinka. Shi kuma duk da kasancewar man kwakwa maiƙo ne, amma yana narka irin wannan man ya sa gudanar jini, don yawan ciwon jiki da shauransu duk za a samu sauƙi daga gare su. Haka kuma man kwakwa yana da sinadarin calcium a cikinsa mai kuma yawa, sabida haka yana taimakawa wajen ƙara lafiyar haƙori, yana kawar da matsaloli da yawa waɗanda suke iya samun haƙorin mutum. Idan ka so za ka iya dangwala sa da brush ko aswaki ka riƙa wanke bakinka da shi, ko kuma ma kawai ka riƙa cin sa a cikin abincinka ya wadatar. In Allah ya yarda zai ƙara wa haƙori lafiya. Haka kuma yana kashe ƙwayoyin cuta shi man kwakwa. Kai a taƙaice dai amfaninnikan man kwakwa ba iya nan kaɗai suka tsaya ba, suna da tarin yawa, sai dai kawai abin da ya samu. Sabida haka zan taƙaita a nan, sai wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.